والتابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ya azurta mana rayuwa kawowa yau wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Da wannan yammaci ne shi ne yammaci na 25 ga watan ɗaya na Musulunci, watan Al-Muharram. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446. Ya iya zama yau 31 ga watan da bai da hankali, watan kalandar Turawa, miladiyar da Isa ɗan Maryam tana da shekara 2200, 2024. A kuma wata ne na bakwai ko? Na ai watan Tura ai wata ne na mara hankali, saboda ko dai ya zama watan ya yi 28 kuma a ce wata ya kare, ko babu wani lokaci ya yi 20 30 daidai, wani lokaci ya tsallake 30 ne. Shi kan wata mai hankali, yaya Annabi ya ce mashi? 29. Wata mai hankali kenan 29, sai idan an samu wani dalili sannan ya kai 30. Jama'a, kar mance irin wannan lokaci na yau, a yanzu ɗin nan lokaci ne wanda muke gudanar da karatun fiqh a wannan littafi mai albarka, Al-Fiqhul Muyassar wa Adillatihi min al-Qur'ani wa Sunna, na Malam Abu Aziz. Kuma muna daidai shafi na 274, haka ne? A daidai wace gaba za mu tashi? Kan tambihi za mu tashi. Malam bai manta ba kan tambihi, domin an yi bayani dangane da hukuncin saki uku, sakin mace har guda uku, bayan da za a yi ta dawo gare shi, don an faɗi na ɗaya, an faɗi na biyu, aka zo ga na uku. In har ya cika uku, ita wannan mata a wurin ka kai bawan Allah, wala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, kuma zawajan shar'iyyan sahihan kama taqaddama, wa dhalika ba'da inqida'i iddatiha. Mun riga mun kammala wannan. Sabon karatu shine tambihun. Ma ma'anar tambihi? Shine tunatarwa ko shela, gangami. Ga bayanin nan yana zuwa. Alhamilul mustabinu hamluha, alhamila, alhamil almustabinu hamluha, matar da take da ciki kuma bayyanannen ciki, mustabin ay mubayyinun, hamlan bayyinan, matar da take da ciki kuma cikin ya bayyana ƙarara, ita wannan ya juzu talaquha, sakinta ya halatta idan ta cika sharuɗan saki, to a ba ta red card, ba laifi ba ne. Fi ayyi waqatin tallaqa talqatan wahidatan, kowanne lokaci aka ga dama a sake ta, a iya sakinta, amma ne ka a wuce shari'a, saki ɗaya tan, saki ɗaya tan. Walahu an yuraji'aha ba'da talqati al-ula wa thaniya. Mai ciki idan ka sake ta, kai mata saki ɗaya tal, to ya halatta ka dawo da ita, ka dawo da ita ta zama ta koma ɗakinta bayan saki ɗayan nan da kai mata, ko kuma bayan saki biyu da kai mata, duka ya halatta ka dawo da ita ɗakinta. Amma baka sani, fi azna'i hamliha, a lokacin da cikin nan yana cikin cikinta, a lokacin da cikin nan jaririn take ɗauke da shi yana nan cikin cikinta, bai kai ga ko da ko tana cikin naƙuda ne, ai dai bai hito ba ko, to ka samu ka mai da ɗakin ta, ka samu ka ce ke wancan na mai da ke.
A sana'a hamliha, a tsakiyar lokacin da take ɗauke da cikin, kafin ta sauke shi. In ta sauke shi, to kuma za ka mai da ta bila akadin wala maharin, ba tare sai an sake ɗaurin aure ba, ba tare sai ka sake wani sadaki. Wancan ne tsohon sadaki na tun wanda aka yi maka kana noma, kana cikin gandu, yana nan ne har yau. Eh, ba sai ka sha wuya. Amma fa in wada'at hamla, in har ta riga ta sauke cikinta, faqad banat minhu, ta yi ma nisa. Faqad banat minhu, ta yi ma nisa. Maganar raja'a ka dawo da ita bata taso ba, ta yi ma nisa. Wala yahillu lahu an ya'idaha, ba ya halatta ka ce wance na mai da ke a ina, illa bi aqadin wa maharin jadidain, sai tare da an sake kulla aure kuma ka biya sadaki. Sai ta zaba, sai ta zaba, in ba ta koma ma, in ba ta sake wani ta je wani gida, sai ka biya sadaki. Kila da can sadaka aure ta auren ladan noma, kila 30,000 aka yanka maka, 30,000 ne kawai ka biya. Amma yanzu ta samu ta ce lura ka yi ɗari ba, yanzu sai ka ban 500,000 in kana son in koma gidanka, sadaki na 500,000. To ke ba ki gani kin tsuwa yanzu, haihuwar ki nawa? Wallahi ana so na ka wuce kawai, bari ma in zaɓi wani kawai, ni na ma ba su koma. Ta ɗan jijjiga shi, eh, wani ta ɗan jijjiga shi sosai, ba ni ma koma. Ta ja mai ne kuma ga 'ya'yanka nan, je kai ta fama da kayanka, ba zan koma. Wallahi ta samu ta haka, sai an ba ta wannan kuɗi, an cike mata 500,000 sadaki. Ai gyara halin ka je mai ƙwarai da gaske. Sannan kuma a kulla aure, sai ta ce amma maka sani, in ka ban sadaki ba za a ɗaura aure ba sai nan da kwana 10. Eh, ƙwarai, ta zaɓa kanta. Idan ka bani sadaki, ka sani ba ƙa'ida ta, to ba za a kulla aure ba sai nan da kwana 10 sannan a ɗaura aure. Duka ta dai wana shi, ta jirkita shi da ta ga dama, duk ba laifi, ba laifi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah shiga ta wato yau na biya sadaki 500 a ɗaura igiya uku ta dawo.
Eh?
Igiya uku ta dawo.
In ka biya 500 ɗin aka sake ɗaura, igiya uku ta dawo? A ai ka riga ka balla guda. Na magana ta dawo, ka balla guda ai.
Ba sabon aure ba.
Yanzu ai saura biyu. Saura biyu. In kai wani gigi ka ƙara jefa guda, to kuma dai an ƙara shiga matsala. Duk ranar da ka kai uku ta hanya hakan, to magana ta ƙare. Bayan da za a yi ka sake zuwa wurin ta kuma. Jama'a, mun gane shi ko?
Na'am.
Amma in tsallaqaha at-talqatu ath-thalitha. An gane shi ko?
Na'am.
Amma ne yawwa, ba in ma ba. Amma in tsallaqaha, amma har dai in ya kuskura ya sake ta, talqatan salisa, saki na uku, to in an kai saki uku kan fala ta ilu lahu hatta ta ki zawjan ghayrahu, ba ta halatta wurin shi sai ta je ta aure wani, kuma aure ingantaccen aure, ingantaccen aure, ba auren ruba ruba ba, zawatan shar'iyyan, aure na shari'a, sahihan, ingantaccen aure, ba ruba ruba, an ragabatin, an aure ta ne tare da ana kwaɗayinta, ita ma ta yi aure tana kwaɗayinta ta yi aure kawai, kamata ƙaddama, kamar yadda labarin ya riga ya gabata. Aure ingantacce hatta yuzika usailataha, ya zama dole sai sun yi kwance aure, lafiyayyen kwance aure wanda babu ba ƙyanƙyani, ba ta yi ne dama na kashe wuta ba. Ai akwai auren kashe wuta ko? To yaya ake auren kashe wuta ya ce a ce kuma ba a yarda ba? Yaya ake shi?
Wani mamijin ne yake biyan kuɗin wani abokin shi ce da Allah ka je ka aure ta nan can.
A'a, ba daga shi mijin ba, ba daga ita ake magana, ita.
Ake ta mutu.
Da wanda za ta aura ɗin, su ake magana kansu. Ya za a yi a ce aure ne na kashe wuta? Eh? Yarjejeniya daga wa? Su yi yarjejeniya, zan aure ka, amma ka tabbata za ka sake ni lokaci kaza, ko? Yawwa.
Ko kuma su yi auren ta rinka masa rashin mutunci.
A banda wani.
Baya ce.
Ita mata a cikin zuciyarta tana iya kullawa, ni fa yanzu zan yi aure ne, amma manufata in ne auren nan kwanaki kaɗan zan wuce gidan mijina. Ba shi laifi ita a tata ne, ba shi laifi, amma kar su kulla baki da shi wanda zai aure ta, kar su haɗa baki, eh, babu wannan. Sannan shi mijin, a shi dai wanda za ta auren, kada shi kuma ya ce bari in auri matan nan in tausaya mata don ta koma gidan mijinta. Haramun ne shi kan, babu yawa. Kuma ba zai kulla baki da ita ba ya ce wance zo in aure ki lokaci kaɗan kuma zan sake ki koma gidan, duka ba a yarda ba. Amma ita niyyarta ta je ta yi aure ta kashe na ɗan lokaci ta koma gidan mijinta, ita ba ku ne a nata kuri. Sannan shi mijin farko da ya sake ta, bai yiwa ya haɗa baki da ita cewa kaza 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 kaza, in kin yi auren nan fa zan baki kuɗi ki je ki sai kayan ɗaki ki je ki aure, amma kuma ki tabbata kin tsare amana ta, za ki dawo gidana. A ba da ba zan abun shi ma ba a yarda ba. Haka ya sami mijin da zai aure ta, shi wancan miji na farko ya samu miji na biyu da zai aure ta, su kulla baki da shi, ita ba ta sani ba, ba ta ma sani ba, su kulla baki da shi cewa ka auren mani matan nan na zuwa lokaci kaza, da Allah ka saka mani ita. Nan ma ba a yarda ba. Eh, duka nan ma ba a yarda ba. Yanzu ina ne kawai aka amince?
Ta fuskar mata.
Ta fuska ita ce kadai, ita kadai a nufin ta, tana nufin ta ne ta yi aure ta koma gidan mijinta. Wannan an yafe mata saboda matsalolin mata yawa ne su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Idan ta faɗa
Daga murya.
An ce sakin baya hannun mace.
Eh, baya hannun mace.
Yauwa, to idan ta yi wannan niyya a zuciyarta, sannan ta je ta yi ta samu wasu abubuwa da yadda miji zai sake ta ba, ko kuma yadda za ta fita ta ce ta
Na Malam ya ce idan matar ta kulla niyyar lalle tana son ta koma ga uban 'ya'yanta, amma sai ta samu wani jan wuya da ya aure ta, sai take samun abubuwa kala-kala na jin dama wanda ba ta samu can wani, amma tana tallafa wa 'ya'yanta. To yaya? Ai dama ita ce, ai dama ba ita ce niyyar za ta koma wajen mijinta ba, ita goge niyyar kuma ta yi laifi. Shikenan, shikenan, sai ta ci gaba ta ce ranka ya kare, ya haƙuri kawai, ya haƙuri, an wuce da kai, an gama da kai, shikenan, ta yi daidai. Kuma ba jin dama yanzu duk boran da 'yan Najeriya suke yi, me suke buƙata?
Gyara.
A gyara, a ɗan sama masu jin dama. Duk wanda ya samu jin dama, ba ruwan shi da mulkin Najeriya, a je a ta mulki, shi dai a biya mashi ya gane zai je gona shi noma, hankali shi kwance, zai bi hanya hankali shi kwance, yana samun sauƙin rayuwa. Wallahi noma kawai ɗan adam zai je yi, talaka za su je su noman su, hankali su kwance. Wallahi ba abin da ya samu dame su da mulkin abin nan, mulkin Tinubu, ba abin da ya dame su, ya je ta mulki. Ai wannan shine ya sanya da can talakawa ba su san albashin 'yan majalisa ba, san ko nawa suke ɗauka ba, su san sirrinsu ba. Amma wannan tsawwalawai da wannan muguntawai ta sanya har aka kwalkwalo, har ta kai ga an gano ga abin da suke ɗauka. Da can banza suke ci. To har ta kai ga yau gashi an tashi, yau bore za a yi. Duk abin da malamai suke faɗa, duk irin jan kunnen da malamai suke yi, zanga-zanga ba musulunci, tabbas ba musulunci ba. To amma an riga an kai talakawa bango, to ya za su yi?
Sai sun
Ya za a yi?
Yaushe ne ma za a yi?
Gobe.
Ba gobe ba ne? Gobe ne za a yi zanga-zanga ko? La ilaha illallah. Ya Allah, ka sanya ta zama alkhairi. Allah, ka sa ta zama alkhairi wannan ƙasa. Allah ya sa ta zama alkhairi a wannan ƙasa. Malamai sun tafi kamar yadda suke gaya mana cewa sun je sun zauna da shugabannin ƙasa. Ina ce shugabannin ƙasa, da shi shugaban da mataimaki da kuma wasu cabinet nashi. An zauna, an tattauna, an tattauna, an yi maganganu kala-kala masu muhimmanci. To amma har yanzu ba mu ga Ba mu ga alama ba ko?
Ya yi alƙawura.
Ba mu ga alama ba har yanzu. Ba mu ga alama ba. Wannan alƙawalin na 'yan siyasa alƙawalin banza ne.
Ko maganar rage shinkafa, malam, akwai wanda yau da safe ya sun yi yawo ba su ji kasuwar da aka rage farashi.
To.
Yau ɗin nan.
Kaga idan ana so, in dai ana buƙatar 'yan Najeriya, talakawan Najeriya su ji sauƙi, su koma cikin hayyacinsu, su zama, wallahi duk duniya, duk duniya, duk inda ka je, babu talakan da yake da haƙuri irin talakan Najeriya. Babu shi duk duniya, duk ƙasashen duniya ba talakan da yake da haƙuri kamar ɗan Najeriya. A cuce mu, a zalunce mu, a kashe mu, a yi muna wulaƙanci, amma da malamai sun ɗaga murya sun ce, "Ku talakawa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, Allah yana nan." Mun yadda Allah yana nan, kuma wallahi Allah zai magani.
Insha Allah.
To kawai sai ka talaka ya koma ya kwanta da hankali shi, ya yi haƙuri. To amma an riga an kai talakawan bango, an kai su bango. To kamata ya yi kamar yadda shugaban ƙasa daga hawa mimbarin shi, daga rantsar da shi ya kama kawai sai ya ce, wai wace kalma ya faɗi ta turanci ba?
Subsidy is gone.
Subsidy has gone.
Yes.
Subsidy has gone. Kawai nan take. To kamata ya kamar yadda ya wancan kalmai. To da malamai suka je suka tattauna da shi nan take, can wuri ya shawarci majalisa, an kai wajen ɗaukan motion da sauransu? Babu. To kamata ya yi wannan ma, in dai na son 'yan Najeriya su ma ƙara zaɓe shi, ce wallahi sai Tinubu.
Haka ne.
Sai Tinubu ko kawo katako. To wallahi da haka yi da ya ƙara maka shi farin jini a Najeriya, da an ƙara Muslim Muslim yadda ya kamata. To amma bai yi ba, bai yi ba.
Babu alama.
Kaga wannan tallafin na mai, kamata ya ce tallafi, ya za a ce? Eh, tallafi is subsidy is back. Yawa, is back. Kamata ya Tinubu ya ce haka.
Wallahi, wallahi, malam, baran jawo da su wannan ƙarya su ana biyan subsidy har da shi. Matatan mai na Dangote shi ya tona musu asiri. Sun ce wai ba za su ba shi ɗanyen mai ba ya tace sai ma ɗan Najeriya a naira, sai dai ya saya yadda suke sai ma Turawa da kuma dala.
To.
Sannan kuma akwai tallafin da gwamnati suke bayarwa.
Tabbas ya yi magana.
Har yanzu ana biyan subsidy ma, ƙarya su
Suna biya.
Kai, ka ji don Allah.
Wallahi har yanzu ana
Wato mu ake cuta a wannan ƙasa. Har yanzu dai muna nan matsayin bayi. Bautar Turawa ce ba ma yi, amma a zahiri, a ɓoye bautar Turawa muke yi har yanzu. Wato subsidy dama can akwai shi, yana nan, ba wai cire shi aka yi ba, amma yana nan a ɓoye ana karɓa ana sawa a sosai. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ka isa muna, Allah ka isa muna. To idan ana son Najeriya zaman lafiya ya dawo kamar da, subsidy na mai da shi, talakawa su san an maida, su ƙaru da shi, sannan a buɗe boda. Bayan an buɗe boda, sannan ya zama tsaro, tsaro. Jama'a, ko waɗannan abubuwan guda uku kacal Tinubu ya yi, wallahi ya zama jarumi kuma ya kyauta. Za mu yi ta mashi addu'a, mu ce Allah ya mashi albarka. Wallahi za mu riƙa alƙunut muna cewa Allah ya ma Tinubu albarka, matuƙar dai ya kawo waɗannan abubuwa guda biyu, guda uku: tsaro, a samu tsaro, Na biyu shine mi?
Boda.
Buɗe boda. Na uku shine a dawo da subsidy, talakawa su tabbatar da an dawo da shi. Mu gani a ƙasa.
Akwai na huɗu, tallafin naira ne ya cire.
Tallafin naira ko?
Ta yi ƙasa yanzu.
Tallafin dala.
Dala ta yi sama.
To ni ina ganin kamar dalilin subsidy ne ba.
Haram.
A shi
Ba shi ba ne.
Shi daban ne.
Wannan dalilin karɓar bashi.
Shi ma ana bayar.
Bashi ne ko? Dalilin karɓar bashi.
Bashin IMF ne.
To ya zama naira an dawo mata da darajar ta tada. Wallahi da zarar talakan Najeriya waɗannan abubuwa guda huɗu talakan Najeriya ya gansu ƙasa, ya tabbatar da an yaka nan, wallahi zanga-zanga babu ita, babu ita har abada, babu, an soke. To amma har yanzu talakawa magana suke yi ba, akwai zanga-zanga gobe, abin da suke cewa kenan, akwai zanga-zanga gobe, abin da suke cewa kenan. Mu dai mun yi iya tamu wa'azin, mun kira bayan Allah cewa zanga-zanga babu fa'ida, ba alkhairi bace, ba musulunci ba ne. To amma tun da an kure 'yan Najeriya, wallahi su je su yi ba laifi.
Allah ya kare lafiya.
Allah, tun da an kure, abu ya zama iskanci.
Gaskiya.
Wulaƙancin ya yi yawa, wulaƙancin ya yi yawa. Su je su yi zanga-zanga, su je su yi zanga-zanga su. Mu ba to ya za mu yi riƙe su, za mu yi mu tare su, mu hana su? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. An kai mutane iyakar bango. Jama'a ya hattara, wallahi ai hattara, gwamnati ta yi hattara. Gwamnati ba mutanen nan fa, talaka su ne gwamnatin, domin su ke tallafa ma gwamnatin. Ko bangaye gine-gine zaka mulka? Ba gine-gine zaka mulka ba, mutane zaka mulka. Don haka, don girman Allah, gwamnati ta saurari wannan bayani, ta ji wannan kalami, ta yi ƙoƙari ta gyara kamar yadda malamai suka same ta hankali kwance, suka ba ta shawarwari iri-iri. To ya kamata ta ji wannan bayani, ta dawo ta gyara. Amma idan 'yan Najeriya suka ce za su yi zanga-zanga, ba yadda za mu yi su. Mu iyakan namu mai wa'azi. In mun yi wa'azi, to in an ji shi ke da, in ba a ji ba kuma an yi ta, to ba za mu taro mutane mu ce dan me. Abin da muke fata, Allah ya sa zanga-zanga ta zama alkhairi, Allah ya sa ta zama alkhairi, shine kawai fatan mu. Na Allah ya sauke. Wai akwai wanda suke cewa ba malamin kuɗi, wai suna da suka yi aka tattauna.
Har an yi busa sariya ana nuna.
A ai wannan mota din, ai sai wawa ne zai gano ai haƙin ya san ba a mota din an abu da hawai haƙin ya san ba.
Kabir Gombe ya fito ya yi raddi. Ya ce daga ranar da aka fito aka nuna wannan bocin sahihiya, ya daina wa'azi har ya mutu.
Ai wannan duk labarin banza ne, cewa wai an ba malamai kuɗi, an ba malamai kuɗi. Abin da yasa ake wannan ƙarairayi ba, ana cewa an ba malamai kuɗi, an fahimci malaman akwai sanda aka yi amfani da su ta hanyar kuɗi ne. An fahimci haka, an gane malaman suna da kwaɗayin kuɗi ne, kuɗin na iya sarrafa su. Saboda haka ake ta yi, saboda haka na ake ta cewa inda malaman sun tsaya tsakaninsu da Allah, ba su ansa ko sisi naka, amma in ga masallaci an ɗora, zo ka gina masallacin nan, ga makaranta an ɗora, zo ka gina makarantar nan, kuɗin da kake son ka bamu, to zo ka yi wannan aiki din. To kaga da ba a zarge su, ba a zarge su. Malamai su suka ja ma kansu zargi, su suka ja ma kansu zargi, domin da can ana ko ba a ba malaman kuɗi da can?
Zuwa mu ake a
Har hajji ake kai su ba.
To.
Zuwa ake a tadda su.
To tun da haka ne ai sai a zarge su. Dama an kaji zargi, to akwai ɗan ƙanshi ƙanshin gaskiya, ko akwai ɗan alama alama da aka gani, shi da sa ake zargin malamai.
Da malaman zuwa ake a tadda su a basu.
Zuwa ake gida a kai masu ambulance.
Yawa, yanzu ko Yanzu ko bi suke.
Yanzu kan zuwa suke yi.
Eh, zuwa suke.
To malamai, ku yi haƙuri. Malamai, ku yi haƙuri. Wato ilu ce ta jawo bau. Ɗan abu kaɗan sai ya jawo mai yawa. Don haka nan ake ta rubuce-rubuce a kan ku, ana zargin an ba ku kuɗi.
Kuma mu ba mu da shaida cewa an ba kuɗi ko alama, babu tabbacin cewa an ba kuɗi, ƙarya ne kawai ake yi. To wancan na can baya shine ya jawo wannan, shine ya jawo wannan. Domin a wani bayani, wani bidiyo da na gani, an ce shi Tinubu ya yi bayani ga mutanen da ya tara, sarakunan gargajiya da sauransu, ya ce wannan kujerar da kuka gani kanta saya na yi, kuɗi na ne, na ba da kuɗi, kuma wanne ne ba a ba ba? Tun daga sarakunan gargajiya har zuwa malaman, suwa ne ne ba a ba ba? Sai mu ƙanana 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 alhaki. Wa ya san ma da mu duniya ga ta Allah? Wa ya san da mu?
Sai Allah.
Sai Allah. Kuma wallahu musta'an. Amma dai jan hankali da muke ba gwamnati ta yi ƙoƙari ta biya ma talakawa bukatun don girman Allah, domin Najeriya ta zauna lafiya. Na.
Jami'an tsaron nan da ake amfani da su wajen cutar da masu zanga-zanga, su ma da iyalansu a cikin masu shan azabar rayuwa.
A duka ai azabar ta haɗa kowa da kowa ai. Don haka ai Allah cewa ya wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Bai yiwa ai duk wannan musiba din ai har da su sun kansu suna ɗan adam, domin su hito ni su tafiya mana, ai ba zai yi ba, su ma cikin kunci suke. Allah ya sauwaƙe. To jama'a, mun dai jiya mun ji wannan. Mun kammala wancan gaba ta tambihi ko? To za mu shiga wani karatu. Amma talaqul bid'iyyu, amma kaga saki na bid'a, ana so a yi mana bayani akan sakin bid'a. Sakin bid'a, mu saurara da kyau dan kakka fada cikin bid'a. Fa huwa talaqul mukhalifu lil mashru'i, shine saki wanda ya saba mashara. Sakin bid'a shine saki wanda ya saba ma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yaya? Ka an yutalliqaha thalathatan ko thalathan fi kalimatin wahidatin, kamar mutum ya saki matar shi saki uku cikin kalma guda. Ke hajiya, iwa na sake ki saki uku, ai kalma guda kenan ko? Hajiya, na sake ki saki uku. To kamar haka, faɗin haka nan ai saki uku kenan ko? To ya zama bid'a, ka aikata saki na bid'a. Aw yutallika thalathan, ko mutum ya saki matar shi saki uku mutafarriqat, saki daban-daban, fi majalisin wahidin, amma a lokaci guda. Ya saki matar shi saki uku da kalma uku, an gane shine mutafarriqa, amma a lokaci guda, fi majalisin wahidin, a lokaci guda. Ka an yaqul, kai kamar dai mutum ya ce anti ɗalikun, ke dai ke wacce na sake ki, anti ɗaliku, wacce na sake ki, anti ɗaliku, wacce na sake ki. Na sau nawa kenan? Sau uku. To yayi bid'a. Aw yutalliqaha fi haidin, ko kuma sakin bid'a ne mutum ya saki matar shi tana haila. Sakin bid'a ne mutum ya saki matar shi tana haila. Aw nifasin, ko ya sake ta tana jinin haihuwa, sabuwar haihuwa kenan, bata gama jini ba na haihuwa, ya sake ta. Aw fi tuhurin jama'aha fihi, ko kuma mutum ya saki matar shi a cikin tsarkin da ya yi mu'amala aure da ita cikin wannan tsarki, shi ma saki ne na bid'a. Yanzu mun faɗi sakin bid'a guda nawa jama'a? Eh, a uku. Eh, saki uku cikin kalma guda, ko saki ɗai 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 har zuwa uku a lokaci guda, biyu kenan ko? Ko kuma mutum ya saki matar shi tana haila, ko ya sake ta tana cikin nifas, ko ya sake ta tana cikin tsarki amma ya kuma sadu da ita. To wannan duka da aka faɗa saki ne na bid'a dukkaninsu. Wa ajma'a al-ulama ala annahu yaqa'u, malamai sun haɗu bisa cewa ai sakin dai ya auku Sakin ya tabbata. Wa yusabu talqatan, ana ƙirga shi cewa saki ɗaya ne tal. Yanzu da wani ake? Da wani ake?
Uku a ɗauke.
Yawa, saki uku ana ƙirga shi. Yanzu saki ya auku, amma saki ɗaya tal. Wa ilayka mazidu bayani, ga ƙarin bayani nan zai zo maka ya kai mai sauraro. Ƙarin bayani na ɗaya shine talaqul haidi, sakin matar da take mai haila. Al-jumhur, yani qala al-jumhur min as-salaf wal khalaf, malaman farko da na kuma ƙarshe, malaman can baya baya da kuma na yanzu, shine as-salaf wal khalaf, suka ce ne wal a'immatul a'lam, da kuma shugabanni madaukaka, a'imma, shugabanni madaukaka, wa ashabul mazahib, da kuma malaman mazhaba, ashabul mazahib, malaman mazhaba, ai an gane su ko? Sun tafi bisa ga cewa ala anna talaqal haidi, bisa cewa lalle sakin mata da take haila, yu'taddu bihi, ana kirgawa da shi. Jama'a, mun gane?
Ba za a zubar da shi.
Yawa, kenan ba za a zubar da shi ba, tunda yake akwai bayani can ga wasu malamai. Anna talaqal haidi, lalle sakin mata da take haila, yu'taddu bihi, ana kirgawa da shi. Wa yusamu talqatan, ana saka shi cikin saki, saki ɗaya, ana ce mashi saki ɗaya kenan. Kuma ba na ce wala sabbu shine mafi ingancin bayani. Ga ƙarin bayani nan, fa an Anas ibn Malik Sirina, a hadisi daga Anas dan Sirina, Anas dan Sirina qala, yake cewa sami'tu Ibn Umar, naji Abdullahi dan Umar, qala, yana cewa dallaka Ibn Umar, lalle Abdullahi dan Umar ya saki matar shi, imratu, ya saki matar shi, wa hiya haidu, alhali tana haila. Fa zakara Umar lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Umar ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da dan shi aikata. Fa qala sallallahu alaihi wasallam: murhu fal yuraji'ha. Na sai aka ce yuraji'ha. Manzo Allah ya ce ka je ka ce mashi ya maida ta, ya dawo da ita ko?
Na'am.
Qultu, sai ma da yake cewa duk wata samu, to wannan sakin ana ƙirga shi cewa matsayin saki ne ko?
Na'am.
Ga namba can an yi ka. Alqa'il, wanda ya faɗi magana ya ce qultu, shine huwa Anas ibn Sirina ko?
Na'am.
Shine Anas dan Sirina, shine ya ce qultu. Wal maqulu lahu, wanda ake gaya wa maganar Ibn Umar shine Abdullahi dan Umar. Bayyinu zalika al-imam, bayyana zalika al-imam Ahmad. Imam Ahmad shi wannan bayani ya bayyana wannan magana. Imam gani kala ya ce fa ma ma'ana fa? Ga can kasa ko? Qalu fa, qala ibn Abdul Barr ma'anahu fa ayyu shay'in yakunu idhan idza lam yu'tad biha, shine ma'anar ba.
Fa ko fama?
Fa.
Fama ne ko fa?
Fama, eh, fama, eh, fama. Na abin da yake nihi, to in ba a ce mashi saki ɗaya ne ba, to me za a ce mai? Shi ne fama, ma'ana fama huwa shi ne. Wa fi riwayata, a cikin wata riwaya yake cewa daga Abdullahi dan Umar yake cewa kana husibat alai ala tadliqatin, husibat ala tadliqatin. An gashi husibat ala tadliqatin, ka cire babu ko bi tadliqatin. Husibat, ka cire ala, ka ce bi tadliqatin.
Da za ka sa ala sai ka cire ba.
To.
An gane shi? Musibat, an ƙirga ta, ala ta daliqatin, akan saki ɗaya. Ko musibat, an ƙirga ta, bi ta daliqatin, da saki guda. An gane shi? Na in za ka haɗe sai dai ka ɗauki guda. Husibat ala ta daliqatin. In ka ce husibat ala bi ta daliqatin, ai kaga abun ya zama daban-daban. Husibat ala bi ta daliqatin.
Alayya.
Alayya.
Husibat alayya.
Alayya. Husibat ala ta daliqatin ko husibat bi ta daliqatin, ma'ana an ƙirga mata saki ɗaya kenan. Mai bayanin abin da yake cewa kenan a wani lokaci da yayin da Abdullahi dan Umar ya yi wannan saki ne, aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi, ya ce ka ce ya dawo da ita. To wannan dawowar da aka ce ya ita, to ana ƙirga shi matsayin saki guda. In ji.
Kuma yana iya ɗaukar bai yi ba.
Ana kuma ya ɗauka ai bai yi ban yana can gaba. Wannan daidai wannan gaba suka ɗauka.
To.
Daidai wannan gaba murku faliraji ya bakin nan. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: شذ بعض أهل الظاهر. Wato Imam Nawawi yake cewa wasu 'yan zahiriya sun kaɗaita, dan in an ce shadda sun ware, sun ware kenan daban akan wannan hukunci. Faqala idza talaqa al-haid, 'yan zahiriya suka ce idan aka saki mai haila, lam yaqa talaq, saki bai auku ba. 'Yan zahiriya suka ware gefe guda suka ce idan aka saki mace tana haila, suka ce ni sakin bai yi ba. Jama'a gani? Li'annahu ghayra ma'zunin fihi, domin ba saki ne wanda aka yi izini a yi ba. Abin da suke ne kenan. Domin in ka saki mace tana haila, ai waye ma izini ka sake ta tana haila? Saki bai yi ba. Abin da suka ce kenan. Fa ashbaha talaqul ajnabiyyati, yayi kama da sakin wanda take ajnabiyya. In an ce ajnabiyya, wace ce ajnabiyya a wurin ka kai in ka misalta? Wace ce ajnabiyya a wurin ka? Matar da ka iya auren ta,
Wacce ba mata mutum ba kuma ba muharram.
Mutum zai iya auren ta, matar da mutum zai iya auren ta ba matar shi ba. To shi ne aka misalta shi. Ba a shi ba talaqul ajnabiyya. Wa hakamul Khitabi, Imam Khattabi ya hakaito wannan bayani an al-khawarij wa rawafid. Ya fito wannan bayani daga khawarijawa da rafida, mutanen da suke rafida, masu kore sifofin Allah da sunayen Allah, su ne rafida. Haka ya ruwaito Imam Khattabi ya samu wannan bayani daga gare su. In ka diba a cikin Fathul Bari, ga nan mujalladi na 9, shafi na 265, duka za ka samu ƙarin bayani. Kultu, sai malam yake cewa wa man zahaba aidan, da wayanda suka tafi bisa cewa kuma ila anna talaq al-haid, cewa lalle sakin matar da take haila, la yaqau, bai auku ba, daga cikin su akwai al-Imam Ibn Taymiyyah. Ya ce in an saki mai haila tana haila, saki bai yi ba. Ibn Taymiyyah haka ya tafi da wannan bayani. Wa tilmizihi, da almajirin shi Ibn Qayyim al-Jawziyya, shi ma haka ya tafi saka cewa in an saki mata tana haila, saki bai yi ba. Da ba mun gane.
Wa min mu'asirina, da kuma 'yan wannan zamanin, malamai masu zafin kai na wannan zamanin, daga cikin akwai a Sheikh Ahmad Shakir, shi ma ya tafi zaka cewa lallai saki bai yi ba, rahimahullah, Allah ya kara masa jin kai. Faqad qala fi kitabi, ya fara cikin littafin shi da ya rubuta, Ahmad Shakir ya rubuta littafin sunan shi Nizamu Talaqi fil Islam, tsarin saki a musulunci, sunan littafin kenan, ga nan ba ya ce la yaqa'u talaq fil haidi, saki bai tabbata ga mai haila a lokacin da take haila, wala fil nifas, saki bai zama saki ga matar da take jinin haihuwa, wala fi quburin masaha al-mutalliqu fi, ko kuma saki bai aukuwa ga matar da mijinta ya tabbatar da ta yi tsarki, amma kuma ya haɗu da ita haɗuwa ta aure a cikin wannan tsarki ne, shi ma saki bai tabbata, illa idastabana hamluha, sai dai matar da ciki ya riga ya bayyana gare ta. To sannan wannan shi kawai ne ya doki kanshi, matar da ciki ya bayyana gare ta, ita kan wannan saki ya tabbata gare ta kawai. To amma a ka'ida, matar da take da ciki tana yin haila? Mata mai ciki ba ta haila.
Suna yi kusan wata 6.
Eh?
Wanda aka suna da ciki kuma wurin ciki wata 6 amma suna
Ciki wata 6 suna haila, an faɗa haka a cikin littattafan fiƙe, amma ba haka ba ne. Eh, lamarin ba haka ba ne. Zalika irqun, wannan wata jijiya ce samu illa, amma abin da yake a sunnance, matar da take da ciki ba ta haila, ba ta haila. Eh, a likitance ma ko? A likitance ma haka yake. Yau haka abin yake. Duk mun karanta littafin sunnance kan wannan hukunci.
Wato wannan wata matsala ce kenan.
Wata matsala ce, wata matsala ce kawai ta same ta. Na'am. Wastadallu bima rawa an Nafi an Ibn Umar, suka kan hujja da abin da aka rawaito daga Nafi'u daga Abdullahi dan Umar, annahu, yadda lamari yake, qala fi rajuli yatalliqu imra'atahu, suka ce ina hukuncin mutumin da ya saki matar shi wa iya haidu, alhali tana haila? Qala Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar yake cewa la yu'taddu bi zalika, ba a ƙirga shi cikin saki, in ji wa Abdullahi dan Umar. Can farko ba shi ne ake kan hujja da abin da aka hukunta mashi ba, wai cewa saki ne guda ɗaya. To ga shi Abdullahi dan Umar da kan shi ke cewa la yu'taddu bi zalika, ba a ƙirga shi matsayin saki. Jama'a, mun gane bayanin nan? Wa hadha al-athar, wannan athar da muka karanta na Abdullahi dan Umar, fihi Abdul Majid al-Thaqafi, akan shi ne Abdul Majid al-Thaqafi yake. Wa fihi kalamu yasirin, ko a cikin shi akwai magana arama, magana ɗan kaɗan, wa yukhalifu ma rawahu Muslim, amma ya saba ma abin da Imam Muslim ya rawaito. Ana an Ubaidillah Umari, daga Ubaidillah al-Umari kare yake ta qultu li Nafi, sai ce ma Nafi'u, ma sana'ata tadaliqati, wani irin saki ne ka gabata? Su kana sai ce wahidatan, saki ɗaya. Sai ce i'tadda biha, to a ƙirga da wannan saki ne. Kaga kenan abin da Imam Muslim ya rawaito kenan ko? Ya ce ma Nafi, wani irin saki kai? Sai Nafi ce saki ɗaya ne. Ce to a ƙirga shi. Kenan ana magana akan saki cikin haila. Abinda an zahirin bayani, abinda an bayani ingantacce, in an saki mace tana haila, saki ne na biɗa. Kuma babban bayani mafi inganci shine saki bai tabbata ba. Jama'a, mun gani? Mu je gaba. Talaqu salat, Saki uku, a saki mace sau uku, saki uku. Ya talafa ulama fi talaqin salat, malamai sun saba wa juna fahimta a wajen yin saki uku mujtami'atan, gangame, bi lafzin wahidin, da lafazi ɗaya, ka kaulin rajuli, kamar mutum ya ce mata shi: "Anta taliq, wacce na sake ki, talatan, saki uku, wacce na sake ki saki uku." Aw majmu'atun, ko kuma ya hada sakin bi takrariha, da maimaitawa, ya ce wancan na sake ki. Kaulin rajuli, kamar mutum ya ce: "Anti ɗaliku, wancan na sake ki, anti ɗaliku, wancan na sake ki, anti ɗaliku, wancan na sake ki," har kalmomi uku amma a lokaci guda. Wallazi ya tarajjahu, abin da aka fi rinjayarwa, zance mafi inganci ga wanda ya wannan kalmomi guda uku, annahu la yaqa'u illa wahidatan, saki bai tabbata ba saki uku, ya dai an samu saki guda tun ya samu illa ƙwara ɗaya tan. Liman rawahu Muslim, saboda abin da Imam Muslim ya rawaito, wa gairihi, da wannan shi, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, kana yake cewa kana talaqu ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa sanataini min khilafati Umar talaqu thalathi wahidatan. Jama'a, muna ji ko? Dan kan mu sake samun rikici cikin wannan. Abdullahi dan Abbas yake cewa kana talaku, saki ya kasance, ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zamanin manzon Allah na da rayuwa, saki ya kasance, wa Abi Bakar, da lokacin da Sayyidina Abubakar yake khalifanci, yana jagorancin duniya gaba ɗaya, wa sanatai, da ma shekaru 2, min khilafati Umar, bayan Abubakar ya wuce, Sayyidina Umar yana zan matsayin shugaban duniya gaba ɗaya, shekara 2 aka yi, sakin ya kasance talaqu thalathi, saki uku cicicip, ana mai da shi wahidatan, saki ɗaya tan. Jama'a, mun gane? Fakala Umar bin al-Khattab, Umar dan Khattab sai ya ce: "Innan nasa, lallai tabbas mutane, qad ta'jalu, suna yin sauri, suna gaggautawa, fi amrin, a cikin al'amarin da kanat lahum fihi anatun, al'amarin da ya kasance gare su a cikin wannan lamarin anatun, akwai bi a hankali cikin shi, akwai bi a hankali, ko ka ce anatun, ko ka ce akwai kula, akwai sha'anin kula cikin wannan lamarin." Shine wani al'amari? Lamarin saki, lamarin saki. Falau an bainahu alaihim, da mun zartar da shi gare su, mun tabbatar da shi gare su, fa amdahu alaihim, sai a zartar da shi gare su. Inda mun zartar da sakin uku gare su, sai sakin uku ya zartu gare su. Jama'a, mun gane? To amma har shi sai na Umar ɗin a wannan lokaci, ko Abdullahi ɗan Umar ɗin gaba ɗaya, duk a wannan lokaci gaba ɗaya saki uku ɗaya ne, domin dukkaninsu bisa sunna suke tafiya. Ba a cewa ai saki uku a zamanin Sayyidina Umar, ai an zartar da saki uku. A ka kalli kalmar falau an baina ku alaihim, da dai mun zartar da saki uku ya tabbata, fa amdahu alaihim, wallahi da saki uku ya riga ya tabbata. To kenan yana nan ne matsayin saki ɗaya. Jama'a, gani? Yawwa. Tambihu: man tsallaka zawjatahu, wanda duk ya saki matar shi, fi tuhurin, a cikin tsarki, jama'a fihi, kuma ya haɗu da ita a cikin wannan tsarkin, azima, ya saba ma Allah. Wa usibat tadliqatan, aka ce ana iya ƙirga shi matsayin saki. An gane bayanin kuwa?
Sake bayani.
Eh?
Sake bayani.
Wanda ya saki matar shi a cikin alhali ta yi tsarki, ta yi haila, ta gama, amma kuma Kafin ya sake ta, sai da ya kwanciya aure da ita, sannan sai ya saki gare ta. An gane? Ai tana da tsarki ko? Tana cikin tsarki tunda ta riga ta gama haila. To wannan sakin ana tabbatar da mata da saki guda, saki ya tabbata.
Ya saba ma.
Amma ya saba ma Allah, domin ya yi saki bid'i dan duk can baya mun kirgo su. Yawwa. Ya yi saki bid'i, ya saba ma Allah, sai ta istighfari. In ko akwai kotu ta musulunci, to a kai shi ƙara, ai mai bulala, a kunce shi a zane ƙwarai da gaske. Ne ya kamata mu tsaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.